Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Mabuɗin haske, kashi na 6. Ba wani abu, ai na fahimce ki. Yaran yanzu ba kwa son nisa da gida. Ta faɗi tana dariya. Ta ɗora da faɗin shi ɗin ma bai fahimce ni ba ne. Ban ce ya dawo Zamfara ba. Kawai ina son a kawo ki ne saboda dangi. Kowa ya ganki ki gan shi ko na wata ɗaya ne. In ya so sai ku tattaro ku dawo abinku. Ba ta san sanda ta sauke ajiyar zuciya ba. To ma, na gode. Ba wani abu, kar ki damu. Zan yi wa maman taki bayani ai. Da haka suka yi ban kwana. Ni ba na son ɗan nawa kenan? Idan sun zo sun zo kenan, su da Katsina sai ziyara. Falmata da Mabaruka suka yi dariya. Kai ma, ƙiri-ƙiri kin mata wayo. Yo ita ta haifa min shi da zan bar shi? Shi ɗaya tilo a Katsina kawai don ita? ‘Ya'yana ba su yi wannan lalacewar ba. Dariya suka yi. Mabaruka ta miƙe. Bari dai in miƙe haka, na san yanzu hajiyarsu ta dawo. To sai mun yi magana. Daga wajen sabuwar malamarsu suke dama, shi ne suka yo gida. A hankalinsa a kwance da bayanin da ta yi musu akan daidaituwar auren. Cikin shirin da dare da garin ya ɗauka gaba ɗaya, tana zaune a tsakiyar gado da wayarta a hannu, suna hirar bikinta da ƙawayenta, wanda group na musamman aka buɗe don a tattauna yadda tsarin zai kasance. Tun daga style ɗin anko da iri ɗaya za a yi musu su duka, har zuwa kalar step dance ɗin da 'yan mata suka tsara, wadda Fadila ce ke koya musu a gidan su wata Kausar da suke da fili sosai. Wadda suka yi a ƙarshe ce aka turo bidiyon ana ta comment, ana faɗin yadda rawar ta tsaru, da kuma abubuwan da za a gyara da waɗanda za a ƙara. Wani irin zafi ne ta ji yana ratso ta lokaci ɗaya. Cajin da ya bar harba a wayarta ya sa ta gane wuta aka ɗauke, tunda ta hanyar hakan ne ko tsayawar fanka ke sa ta gane an ɗauke wuta. Saboda ƙwan fitilar da ke ɗakinta mai caji ne, nefa na ɗaukewa zai kama tunda ba ta son duhu. Wayarta ta aje ta sauko daga kan gadon, ta kunna fankar ƙasa. Ƙarar faɗuwar wani abu da ta jiyo daga bayan ɗakin ya sa ta dakatawa. Muryoyin mutane ta fara ji, kafin wata ƙara ta dirgowar mutum tim ta razana tunaninta. Jikinta na rawa ta lallaɓa ta saka a ɗakinta mukulli, ta koma ta ɗauki wayarta. Da kyar hannuwanta na zufa ta lalubo lamba Abba ta danna masa kira. Sai da ta kusa katsewa ya ɗaga. Cikin murya bacci ce, Fadila, lafiya? Dan a zaton shi ko ciwonta ne ya tashi. Abba, wasu sun shigo. Ina? Su waye? Ya faɗi a ruɗe. Kafin waninsu ya ƙara magana suka ji bubbuga ƙofofin gidan ta ko'ina. Ƙofarta, ta sa Abba da duk wata ƙofa da ke gidan. Wayarta ta saki jikinta na wani irin rawa. Murya Abban ta jiyo a falo yana faɗin, lafiya? Wa ya turo ku? Da sauri ta yayo ƙaton hijabi ta saka, ta buɗe ɗakinta ta fita. Ba za ta iya ɓuya ba, Abba na waje a hannun 'yan ta'adda. Turistai ganin dukkansu 'yan gidan a falo. Wani ƙamshi ya fara bugun hancinta kafin hayaƙin tabar da ɗayansu ya kunna ya disashe shi. Ta kasa tantance kalar ƙanshin. Sun saka shi tsakiya, sun zagaye shi da bindigu a hannu. Sai wani da kallo ɗaya za ka yi mishi kashe da yana da cikakkiyar ƙira tun daga tsawo zuwa kaurin jiki. Ta yadda rigar jikin shi mara hannu ta bayyana damtsan hannun shi a fili. Ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon, ƙafar shi ɗaya akan ɗaya. Yana juya ‘yar ƙaramar bindiga da yatsan hannun shi manuniya. Alamu suna nuna shine jagoran dabar. Fuskar shi ya saka mask, rabi ta tsaye, rabin kuma raga ne. Idanun shi kawai ake iya gani ƙarara. Sauran kuma duk ƙyallaye ne a fuskarsu sun rufe. Shiga ka ɗauko laptop ɗinka da wayarka. Haba ya tsaye, ku faɗa min wanda ya turo ku tukunna. Wanda ke zaune shi kaɗai ya ɗaga bindiga ya saita ta sama ya harba. Na dafe kunnuwana da sauri na ruga wajen Abba. Wani a cikin sai ingiza ni na faɗi. Idan kika matso nan sai na fasa miki kai. Ya juya ga Abba. Ka ga yadda ya harbi saman nan? Gaddama da zaka ƙare a cikin kanka zai harba ta. Ku ƙyale shi, ku rabu da shi. Abba dan Allah ka ɗauko musu. Ganin duk yadda ta ruɗe ta firgice, ya sa ya miƙe. Ya wuce Mami da Ahmad da gwiwoyinsu ke ƙasa ya shiga ɗakin. Suka mara mashi baya. Ba a ɗau lokaci ba suka fito da laptop ɗin a hannunsu da waya suka miƙa na zauna. Latsa-latsa na wani lokaci mai tsawo kafin ya aje laptop ɗin, haka ma wayar. Sai da ya gama latsa ta sannan ya aje. Ya ɗage hannayen shi biyu ya yi miƙa kafin ya fito wani da hannu. Ya yi mishi raɗa wani abu a kunne, wanda aka yi wa raɗa ya jiyo. Akwai wasu hotuna da za ka kawo, kar ka ɓata mana lokaci da Allah malam.
Kallon su Mami ya ƙara yi, ya koma ɗakin ya ɗauko hotuna ya miƙa musu. Haka kuma miƙa na zauna. Ansa ya kalla, ya ɗaga wayar shi wasu ‘'yan danne-danne, sannan ya aje. Ya keta hotunan gutsi-gutsi da almakashi cikin kwanciyar hankali. Ya kwashe sai ya tattaka tsakar falon inda Fadila take. Ya kamo hannunta ya buɗe, ya saka gutsatsarin hotuna. Ya juya ya tafi, sauran kuma suka bi shi a baya. Ta kalli sharar da ya zuba mata a hannu. Sa Ahmad da suka isa wajen Baba suna tattaɓa shi, yayin da yin murmushin takaici yana girgiza kai. "I lost," ya faɗi da wani murmushin. Ahmad ya girgiza mishi kai. "A'a Abba, ba za ka karaya ba, za ka yi nasara. Ba ka saba faɗuwa kes ba, ba za a fara daga wannan ba." "A'a," Mami ta faɗi. "Ina faɗa maka ban so a karo na ba adadi. Ban san irin wannan kes ɗin da kake karɓa. Akwai mutane da yawa da za ka iya karewa, ba dole sai irinsu ba. 'Yan siyasa ba su da amana." "Ba 'yan siyasar ba. Talakawan da suke da haƙƙin 'yan siyasa fa su yi yaya? Suna buƙata ta, Halima. Duk ku tashi ku kwanta, kar ku damu kanku." Sharar ta zubar, ta miƙe da sauri ta nufi gurin Abba ta rungume shi da wani irin kuka. Ya shafa kanta. "Kar ki zama raguwa mana Fadila. Babu nasarar da ke zuwa ba tare da ƙalubale ba." Ya miƙe tsaye yana kama hannunta. Har ɗaki ya raka ta, sai da ta kwanta ta yi addu'a a gaban shi kafin ya ja mata ɗakin ya fita. Ƙarfe 12:40 na dare. Ta ɗaga kanta ga agogon da ke manne a bangon ɗakin a karan da ba za ta iya ƙirgawa ba. A cikin daren da kowane ɗan adam ke bacci cikin salama, ita a lokacin ne tashin hankalinta ke farawa. Ruwan saman da ake ta tsugawa da sanyin shi da ke buso labulayen ɗakin yana shigowa bai sa ta rufe tagogin ko barin cikin falon ba. Asali ma ƙofar kanta a kulle take. Yana ina? Me aka saka shi kuma yau? Zai dawo mata a raye ko a mace ko kuma a cikin hali na rai hannun Allah? Motsin ƙofar da ta je sa ta juya ta kalli wajen. Ba ta san me ya fito da shi ba, amma ko me ya ba shi da haɗi da zillimi ko kuma fargabata. Ilai kuwa hakan ne, kallonta yana girgiza kanshi. Iska dai na wahal da mai kayan kara. Da zuwa kika yi ma kika yi bacci, da ya fiye miki wannan zaman jiran gawan shanun. Ta dube shi, dukkan wani rashin adalci na kwance a fuskar shi, duk wani zalunci yana shimfiɗa a fuskar shi. Rashin hankali da tsabar wauta, ko ta ce hauka, duk tana iya karantarsa a cikin fuskar shi. Babu amfani duk wani dogon bayani da za ta mishi da zai saka shi ya dawo hayyacinsa. Tunda son zuciya ya mamaye zuciyar shi, ƙwaƙwalwar shi ta riga da ta dagule, ta doɗe daga dukkanin wani gaskiya da take son ya fahimta, balle ya tsamo yaransu zuwa ga hanya mai ƙaƙa. Ta share hawayen da suka zubo mata kawai ta juya ta ƙyale shi. Ruwan da ya zo ɗauka ya ɗauka ya koma ciki. Wataƙila ruwan da aka fara ne tsaida shi kwanan gidan. Dan rabon da ya yada haƙarƙarin shi a gadon gidan ma ta manta. Gaba ɗaya rayuwar shi ya ba da ta ne ga Yumna, ‘'yan rawa, matar da babu wata alaƙa aure da ta haɗa su, a mafarki ko a farke. Ba ta ƙaunar sunan Yumna ya gifta mata ko kaɗan. Shi yasa duk wani abu da ya danganci rawa, ta yi Allah wadai da shi, ta tsane shi, ta tsani masu yin ta kuma. Ta cikin labule ta hango shigowar shi. Yana sanye cikin kayan ruwa baƙaƙe da ya rufe kan shi rub da hular kayan. Ruwa na ɗiga daga jikin shi. "Ina ka je? Me ka yau?" Ta faɗi a lokacin da ya zuro ƙafa cikin falon. Ya saka hannu ya yaye hular kanshi, sannan ya zare rigar ruwan ya aje ta a can gefen kujera. "Umma," ya faɗi yana kama hannuwanta. Ta zame hannun da sauri tana kallon shi. "Ka faɗa min daga ina kake? Me kayo? Me aka sa ka kai?" "Umma mana," ya faɗi yana hammar bacci. "Daga asibiti nake fa. Ki daina damun kanki dan Allah, ki je ki kwanta tun da na dawo." Wuce ta yana nufar ƙofar ɗakin shi. Kafin ya shiga, baban shi da yake kira da yallaɓai ya kuma fitowa da ‘yar ƙaramar jakara ta yi a kafaɗar shi. Gabanta ya faɗi. Shi kenan, yau ma tafiya zai yi, ba zai kwana ba. Ƙarasawa inda ɗan nashi yake yi, ya bubbuga kafaɗar shi cikin alamun nuna ƙwarin gwiwa kafin ya wuce abin shi. Tana kallo ya buɗe ƙofar ɗakin ya fita. Yumna, ta faɗi sunan tana datse haƙwaranta. Wani suna da har ta bar duniyar nan ba zai ɓace wa ƙwaƙwalwarta ba. Kin san irin mijin da zaki aura kuwa? Idan biki sani ba, kar ki yankewa kanki hukuncin da zaki zo kina da na sani. Ki neme ni, zan faɗa miki waye Azhar. Kalmomin da ta fara cin karo da su kenan a sikirin ɗin wayarta bayan ta buɗe idonta da asuba. Gaba ɗaya ta tashi zaune tana ƙara duba saƙon da kyau, tana tunanin ko an yi kuskure ne. Lokaci za ta duba idan lokacin sallah ya yi. Dan bayan abin da ya faru jiya, da kyar bacci ya iya sace ta. Lambar da aka turo saƙon ta kwafa ta kira, amma bata shiga ba.
Haka ta haƙura ta wular da waya akan gado, ta yi alwala ta yi sallah. Habu ne farko a addu'arta, kamar yadda ta saba duk sallar da za ta yi. Yau ma hakan ne, kuma da akan lafiyar shi ne, da roƙon Allah ya kare shi ga dukkanin mutanen da suka sa shi a gaba, saboda baya karɓar cin hanci da rashawa ya kare marasa gaskiya. Bayan nan sai Mami, sai Azhar. Azhar na sau mutanen da take fara sa sa addu'a kafin ma ta sa bukatunta. Ba ta ƙara bi ta kan message ɗin da aka turo mata ba, dan ƙarshe ma goge shi ta yi. Ta sauko ta wanke bakinta, ta ɗaura zani akan kayan baccinta. Ina Abba? Ta tambayi Ahmad da ke zaune a tsakar falon da plate ɗin dankali a gaban shi. Ya fita yanzun nan. Ya faɗi daidai tashin motar Abban. Bata kuma cewa Ahmad komai ba, ta fita da sauri zuwa wajen shi. Sai dai har ya fice, don har ma ana ƙoƙarin rufe gate ɗin. Rigar baccin da ke jikinta ce ta hana ta ƙara sa wajen gate ɗin. Ta yi tsaye tana mai da numfashi. Me zai miki ne? Ahmad ya tambaya har yanzu yana riƙe da plate ɗin dankalin. Me yasa zai fita yau? Ta maida mishi da tata tambayar. Ya ɗage kafaɗu. Me yasa? Ke kin cika tsoro wallahi. Babu abin da zai faru insha Allah. Kar ki dinga karya masa gwiwa please. Kin ji? Ta gyaɗa kai, ba don tana jin zuciyarta ta yi mata daɗi dangane da fitar tashi ba. Dan ta tabbata Abba bai wani samu baccin kirki a daren jiya ba, yanzu kuma ya fita tun da safe. Idan ta rantse ba za ta yi kafara ba, a kan wajen kes ɗin da ya ja masa tashin hankalin jiya ne zai koma. Ta zura yatsun hannunta a tsakiyar gashin kanta da ke cure waje ɗaya. Can tsakiyar kanta sosa kafin ta raba Ahmad ta wuce. Lipton kawai ta jefa a cikin ruwan zafi ta zuba siga ta koma ɗaki. Ba ta jin tana da sauran ɗanɗanon baki kuma idan ba Abba ta gani ya dawo cikin gidan ba. Wayarta ta ɗauka ta kira shi. Abba, ta faɗi bayan ta ji ya ɗaga. Ka ci abinci? Ta fara tambayar shi. Murmushi ta yi da amsa da ya bata ta cikin wayar kafin ta kuma faɗin to yaushe za ka dawo gida? Ta kuma yin shiru tana sauraron shi. Yatsunta na tsigar zaren da ya leƙo ta cikin rigar baccinta. Oke, zan dafa maka, sai na zo, ta faɗi tana sauke waya daga kunnenta. Sai yanzu hankalinta ya kwanta da ta ji muryar shi ƙalau kamar babu abin da ya faru. Duk da ta san kawai yana ɓoye damuwar shi ne domin su. Amma za ta kai mishi abinci ai, idan ta fuskanci wani abu, ba za ta bar shi ba har sai sun dawo gida tare. Tunanin kiran Azhar tai, sai kuma ta aje wayar. Idan ya riƙe ta ba za ta yi dilka safe ba ta sani. Kicin ta koma ta fere dankalin tura, ba ta ɗau lokacin da take ɗauka ba wajen girki kamar kullum. Dan da yanzu yin kanta ne. Ta dafa fatan dankali da naman rago, ta dafa zoɓo, ta haɗa shi da abarba da siga, kamar yadda ta san Abban ke so. Cikin kwando ta jera abincin da jog ɗin zoɓon da ta tabbatar ba zai zube ba. A nan kicin ɗin ta basa ta koma ɗaki. Dilkar ta yi ta shaf-shaf ta yi wanka. Doguwar riga atamfa ta saka dark brown da black, ta zura hijabi har da niƙab. Kallon kanta ta yi a madubi ta saki dariya. A mafarki idan aka ce za ta sa niƙab za ta ƙaryata. Amma yanzu tunda tana son gyara jikinta za ta yi hakan, duk kuwa da shaƙi ta da take faɗin yana yi. Sai ina, wajen Abba zan je, abinci zan kai mishi. Dafe goshinta ta yi tana cije ƙarshen harshenta kafin ta yaye hijabin jikinta ta ruga kicin ɗin. Ami ta bi ta da ido cike da mamaki. Tukunya ta ɗora a gas, ta zuba ruwan zafi da kayan ƙamshi na shayi. Tana tsaye har ya tafasa ta juya a flax. Ta sani idan har ba ruwan zafi ya fara sha ba, ba zai iya cin abu ba. Mami na falo ta dawo ɗauke da kwandon abincin. Mami, kuɗin NAPEP. Ki kira Ahmad ya kai ki. Aje kwandon ta ba tare da ta yi magana ba. Ta fita falon, ta je ɗakin Ahmad da ke waje ta ƙwanƙwasa sannan ta murɗa. Yana kulle baya nan. Wajen mamin ta dawo ta kuma shaida mata cewar baya gida. Mami bata ce komai ba, ta latso lambar Ahmad ɗin. Kuma baya kusa dai. Ta kalle ta. Ba ta son fita Fadilan haka kawai, kuma ba za ta hana ta kaiwa Abba abinci ba, dan tana son ya ci ɗin. Dan da ta yi iyakar yinta dan ya tsaya ta haɗa masa wani abu mai sauƙi, amma ya ƙi, saboda aikin haɗa wasu shaidu da yake son yi. Dan da an turo an ƙwace wancan. Kar ki tsaye da masu mutane ko mai mutum biyu a gab, sai kuma ta tsaye da maganarta, ta miƙe ta shiga ɗaki ta ɗauko hijabi. Mu je in saka ki a NAPEP ɗin. Ta ja baya tana dariya. Kai mami, kamar wata Affan? Har na je makaranta ma na dabare nan da kotu? Makaranta daban, bus za ki hau. Kuma masu NAPEP ɗin da za su kai ki makarantar duk suna da rijistar makaranta. Idan ba za ki taho ba ki fasa zuwa. Ta ƙara shi maganar sa'ilin da take fita daga ɗakin. Binta ta yi kawai har suka je bakin titi. Mami ta tsaye da mai NAPEP, ita ce ta faɗa mishi inda zai kai Fadila. Kafin ta danƙa mata kuɗin a hannunta suka tafi. Sai da suka ɓace wa ganinta kafin ta koma gida. Allah ya gani bata ga ranar da tsoronta akan Fadila zai gushe ba.
Wataƙila ranar da ta kai ta ɗakin aurenta, da dukkanin zuciyarta take fatan Allah ya zama kariya ga rayuwarta. Tunda ta zura kafarta a gate ɗin kotun, ta tabbatar da wata hidima ake, ko shari'a mai zafi, saboda yadda mutane da motoci ke karakai ne a ko'ina. Hayaniyar mutane kawai ke tashi, tare da 'yan jarida masu jiran ɗaukar rahotanni game da shari'a da ta san ta haɗa da Abba a ciki, kuma shari'a da ta sa aka shigo musu gida, aka tada hankalinsu. Ta gyara riƙon kwandon hannunta, ta ci gaba da taka a ciki, idanta akan waya tana son kiran Abban, ta ji idan suna ciki ne ko yana ofis. Kamar an je hoshi, ya buge hannun da ke ɗauke da kwandon, suka faɗi tare da wayar da take latsawa. Yana tsaye ne a harabar kotun, ya jingina da mashin ɗin shi bike, hannun shi ɗaya na cikin aljihun wandon shi tirikwata, ɗayan kuma yana kan bakin shi. Ba shi da wani burin da ya wuce sai nasara a shari'an nan, sannan hankalin shi zai kwanta da na ubangidan shi. Sannan ne kuma zai iya zuwa ga shiri na gaba, wanda duk shine mai alhakin aiwatar da su, bisa umarnin Alhaji Bello, mataimakin gwamnansu. Kuma ubangida da yake kallo kamar uban da ya haife shi. Agogon da ke ɗaure a hannun shi ya kalla, ƙarfe 10 ne da rabi. Saura minti 15 su koma ciki a ci gaba da shari'a, kamar yadda aka buƙaci alƙali da ƙarin lokaci don gabatar da wata shaida, wadda ba kowa ya kawo musu hakan ba, sai barista Bashir, wanda shine ke kare waɗanda suke ƙararsu. Alhali kuma ya ba da mintuna 30. Ya kuma yi alƙawarin ɓata ran shi fiye da zato idan har ya fito da wata shaidar da ba su san da ita ba, bayan wacce suka je nema kuma suka ƙwace. Tunda a bayyane yake, su ne ba su da gaskiya kuma sun san hakan, dan ba zai manta kwangila asibitin da aka bayar ba, shi Alhaji Bello ya ruwa ya tsaki. Kuɗin sun shiga, amma ba a san ta inda suka bi ba, har abu ya kawo ga shari'a. Wanda kai tsaye masu asalin kwangila suke da tarin shaidu na yadda ba su suka ci kuɗin ba. Ga inda suka tafi, dan da munafurci ma aka ƙwace kwangilan, kuma yanzu ake son a tuhume su. Shi yasa ba su da wani zaɓin da ya wuce su kawo ƙara tun ma kafin a kawo su bisa rashin adalci. Ya ɗauko wayar shi ya danna maman shi kira, dan ya bata ne kanta na mata ciwo sosai. Shari'an nan ce kawai ta saka shi fitowa. Yana so ne ya shaida mata ya aiko a kawo mata magani ta sha ta kwanta ta huta. Tattaka ya fara yi sa'ilin da wayar ta fara ringin. Bai ganta ba sai da ya ji sun yi karo, wayar da ke manne a kunnen shi ta subuce ta faɗi ƙasa. Wayar ya bi da kallo kafin ya ɗago ya ganta tsaye, tana kallon kwandon da ya watse a ƙasa. Ba kya gani ne? Ya ce yana sunkuya inda wayar shi take, amma sai ta ɗora ƙafarta akan wayar tana kama ƙugunta. Duk da fuskarta a rufe take, zai shaida yadda take kallon shi cike da masifa. Ya janye hannun shi ya ɗago, ya tsaya a gabanta. Sai da ta ja baya saboda tsawo da girman shi da ta hango kanta ‘yar cikul a gaban shi. Ne ce bana gani ko kuma kai ne? Baka ga ɓarna kai min ba ne? Ya ji muryar kamar ya taɓa jinta. Ya ɗago ya kalle ta. Idanunta kawai ke iya hangowa. Ya matse idanun shi cikin son tuno inda ya san idanun, har ma da murya. Sai kawai ya karkatar da kanshi gefe cikin ɓadda tunani sai ya tuno ɗin. Ba wannan ne a gaban shi ba. Inda kina gani ai kaucewa zaki. Kin ga kenan ni da ke duk ba ma gani ko? Ya faɗi da wani irin murmushi da ya ƙona ranta. Shi a wurin shi ma abin abin murmushi ne bayan ɓannar da ya mata, kuma yana gani sarai. Da gaske? Ta faɗi tana ƙara juya ƙafarta akan wayar tashi. Yana kallonta kuma bai hana ta ba. Sai ma murmushin da ke kan fuskarsa da ya ƙaru fiye da na farko. Ba ni da wani lokacin ɓata amma ta. Idan kina son wayar ne bari na cire layina. Kaga alamun ni ina da lokaci ne? Ya rintse idon shi ya buɗe yana sosa kan hancin shi ba dan yana ƙaiƙayi ba. Ba zan maimaita miki abu ɗaya a karo na biyu ba. Ya faɗi wannan karan fuskar shi ta sauya zuwa fushi, kuma hakan ya yi tasiri sosai a zuciyarta, don wani irin kwarjini ya mata da ta kasa musawa ta janye kafar tata. Ya duka ya zare layin shi kamar yadda ya faɗi, ya kamo hannunta ya damƙa mata waya, sannan ya saki murmushin da babu shi a sakan 10 da suka wuce, ya juya da sauri ya tafi. Ta kalli wayar, ta kalli kayanta da ke zube, ta cije ƙasar leɓenta. Ka da ka karɓi wai. Magana ta ta tsaya ganin ko burbushin shi bata gani ba a wajen. Ta buɗe idanta sosai a wayar cikin rashin sanin abin da za ta yi da ita. Kayanta ta kwashe sannan ta kira mami ta shaida mata abincin ya zube ta ɗora mata wani kafin ta iso. Bata jira ta gama cin abin da mamin za ta ce ba ta katse kiran. Sauraron faɗan ba zai hana idan ta je gida ta maimaita shi ba. Da sauri ta dinga neman shi, ko ina baya nan, sai ma mutane da ke ta koma cikin kotun. Yanzu to ina za ta gan shi? Ta kalli waya, ba ta yi komai ba, sai ma kanta da ya ɗan koje. Kuma kan screen guard ne. Me ya ɗauki kanshi ne? Ta furta tana jefa ta a jaka, ta ɗauki kwandon ta juya ta fita. Lokacin da ta dawo kotun rana ta yi sosai, kuma ana ta fitowa.
Wasu na murna, wasu kuma sai faɗace-faɗace suke kamar za a yi faɗa. Hakan yasa ta dinga lafiya tana wucewa. Hango shi tai kamar an je hoshi, fuskar shi babu wannan murmushin. Ta ƙara saurin tafiyarta. Tana isa yana hayewa kan bike ɗin shi. Kafin ta yi magana ya kifa hular kwanon shi a kai. Bai ko kalle ta bai da mashin ɗin nashi kamar mai shirin gasar tsere ya bar wajen. Ikon Allah, ta faɗi tana taɓe baki, sannan ta wuce wajen Abba. Kuma yadda ta ga fuskar shi, shi ya tabbatar mata da cewa su ne suka yi nasara. Abokan hira. Kun lura da waye wannan gayan kuwa? Kun gane cewa shine wanda suka je gidan su Fadila suka yi mahaifinta barazana? Shi ne dai wannan ogan 'yan gang ɗin da suka shiga gidansu, suka karɓi duk wata shaida da mahaifinta yake da shi suka ɓata. Kuma shi ne dai ɗaga wannan mata wadda ta kasa bacci tana jiran shigowarsa har cikin dare. Sannan mahaifin shi bai damu da me yake yi ba, wace irin rayuwa yake ciki. Shin, kuna ganin shi ne ƙalubalen da ke tsakanin Azhar da Fadila? Gashi dai yanzu sun haɗu da Fadila. Wace irin ƙaddara ke baibaye da su? Shin, wa kuke tunanin ya turo da Fadila saƙo? Kuma wane ne Azhar a zahiri? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.